Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai tambaya ta yi tambaya, ko kuma in ce tambayoyi sun yi yawa game da abin da ya shafi matsala na masu fitsarin kwance. Subhanallah! Watakan iyaye, ku daina dukan ‘ya'yanku, sabida wata jarraba ce, ko kuma in ce wata halitta ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ita a cikin ƙwaƙwalwa, don ko ita ƙwaƙwalwa ita take da alaƙa da duk wani system da ya shafi jiki. Ina nufin akwai halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a cikin ƙwaƙwalwa wanda duk wani abu da aka ga gangar jiki tana yi sai da ita umarnin wannan ƙwaƙwalwar don ya zamto an samu abin da ake buƙata. Yayin da aka ce kun samu ‘ya'yanku suna fama da matsala na fitsarin kwance, akwai masu fitsarin kwance yara ƙanana, akwai masu fitsarin kwance madaidaita, masu madaidaitan shekaru, akwai kuma waɗanda shekarunsu sun tsallake lokacin da ya kamata a ce wannan fitsarin kwancen sun yi shi. Ina nufin idan muka ɗauki yara waɗanda suke samun fitsarin kwance mafi ƙanƙantar shekaru daga shekarun da ya zamto jariri da kuma zuwa shekara 2, to zai zamto wannan jaririn a lokacin ƙwaƙwalwarsa take iya bubbuɗe waɗansu hole hole wanda za su riƙa ɗaukar mu'amala da ta shafi jikinsu. Wa'innan hole hole ɗin su Allah subhanahu wa ta'ala yake sa ƙwaƙwalwarsu ta riƙa yi. To ka ga a lokacin nan dan sun yi fitsarin kwance, to zai iya zama wata jarraba ce wacce ƙwaƙwalwar tasu ba ta iya yin waɗansu abubuwa, sai a riƙa samun lapses na abin da ya shafi urinary system, sai a riƙa samun yin fitsari. Ka ga wannan abu ne wanda ya zama kamar na al'ada. Amma daga lokacin da yara suka tafi shekara 5 zuwa shekara 10, to zai zamto akwai lokacin da ƙwaƙwalwarsu tana iya, sabida wasanni da karatuttuka da waɗansu abubuwa da suke koya a waɗanda suka fi su shekaru, sai ya sa abubuwan nan lokacin da suka kwanta bacci suna iya dawo musu. Sai yaro ya riƙa a nan wannan lokacin, a shekarun nan ne yaro zai riƙa yin tunanin da abin da ya koya a ranar nan da abin da ya yi a ranar, sai ya riƙa dawo masa. Yaro ya je ya yi fitsarin a banɗaki, daga lokacin nan sai ya zamto wannan ƙwaƙwalwar tasa lokacin da take hutu, sai wannan hole ɗin nasa, awareness memory, sai ya buɗe, sai ya riƙa turo bayanan da suka gabata. To a wannan lokacin sai yaron yayi mafarki kawai ga shi fa a kusa da banɗaki. Dan idan yaron ya fara magana zai ce min ai shi kawai mafarki yake, yana ganin sa ga shi a kusa da banɗaki, sai yayi fitsari, sai kawai ya tashi ya gan shi a fitsarin kwance. Har wani zubin ma idan ba yaron shi kaɗai ne yake zama ba, to sai ka ga an sami wannan yaron ya ce ɗan uwansa ne yake zuba mai ruwa ko kuma ya mai fitsarin kwance, sabida me? Bai san ma ya yi ba. To daga kuma shekara 10 abin da ya kai sama, ana samun mafarkin, amma kuma ana samun kuma ƙarancin sinadarai. Akwai wani ruwa da ƙwaƙwalwa take saukar da shi, ana kiransa vasopressin hormone. Wannan vasopressin hormone ɗin shi yake saukar da umarnin ƙwaƙwalwa na a buɗe nephron, ya zamto ya buɗe, an sami fitar fitsari a lokacin da mutum ya sani. To sai ya zamto wannan ana samun over functioning na shi wannan vasopressin hormone ɗin. To yayin da aka samu wannan, sai a riƙa samun yin fitsari. Haka zalika ana iya samun over functioning na nephrogene. Shi wannan nephrogene ɗin ruwa ne mai ɗauke da ɗabi'ar ɗumi, ko in ce zafi. Yayin da aka ce wannan ruwan a ƙa'idarsa idan ya zubo cikin fitsari, zai sa gaba ɗaya fitsari ya ɗau ɗumi ne. Yana ɗaukar ɗumi, sai nephron kawai sai ya riƙa ƙoƙarin buɗewa, shi ne mutum zai riƙa cewa bari yayi sauri ya je ya kama ruwa. To yayin da aka ce an samu wannan Matsalar sai ya zamto nephron ɗin, wannan ruwan ya buɗe, to sai a samu wani mafitsararsa ba ta iya riƙe fitsari, kawai sai ruwan nan ya zuba. Yana zuba kawai sai fitsarin ma ya biyo jikinsa. Kafin ya kai ga cewa ya kamata a ce ya je ya fitsarin, ko kuma na tafi zan je in fitsarin, to sai ya zamto an samu matsala, ko kuma a riƙa samun overactive na shi abin da ya shafi bladder ɗin. Yayin da wannan ruwan ya sauko, sai kawai bladder sai ya zamto ta buɗe, ko kuma mutum yana bacci, matasa waɗanda suka kai shekara 15 abin da ya sama zuwa 20, 25, wasu ma za ga mata waɗanda za a yi musu aure ko kuma maza sun girma, sun ya kamata a ce sun kai munzalin da gaba ɗaya ma ba ma lissafin fitsari a tattare da su, sai a riƙa samun wannan. Duk da su wa'innan masu shekarun suna iya samun matsala guda uku. Na farko, wasu ana iya samun matsala na wannan nephrogene ɗin, sannan kuma ana samun matsala na vasopressin hormone, sannan waƴansu ana samun shaiɗanu ma su iya riƙa razana su suna mafarki, ko su riƙa zuwan musu da waƴansu abubuwa waƴanda za su riƙa sa su firgici a lokacin da suke bacci, sai ya zamto bacci suke amma kamar a farke suke, to sai su riƙa yin fitsari. To wannan yana ba da fitsarin kwance. Don haka dan yaro ya tsallake shekara 20 yana fitsari, kar ku riƙa ƙyamarsa, kar ku riƙa kyararsa, sabida kuna ƙara mai pressure. Yara kuma waƴanda suke wannan shekara 5, 6, 7 zuwa 10, su kuma kar ku riƙa yadda lokacin da za su kwanta bacci su je su yi fitsari. Yana da kyau a ce kafin su yi fitsari, kafin su kwanta bacci su yi fitsari ana sauran awa 2 za su kwanta bacci, sabida idan sun kwanta baccin nan, kada wannan abin ya zama shine na ƙarshe wanda zai fi saurin zuwa ƙwaƙwalwarsu su riƙa yin fitsarin kwance. To idan muka sami irin wannan, ko kuma in ce magani da ya kamata a ce masu matsalar fitsarin kwance sun tsaya a kansa, na farko kun san ‘ya'yan rai ɗore da abin da ya shafi garafuni, a haɗe su a niƙe, a riƙa ɗiban ɗauko ‘ya'yan barkono a haɗe su gaba ɗaya, ‘ya'yan cikin a haɗe su gaba ɗaya a niƙe su, a riƙa ba wa yaro ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da daddare. To in Allah ya yarda wannan zai taimaka wajen daidaituwar fitsarinsa. Tuni mun tanaji magunguna a wannan cibiyar tamu domin samun lafiyar jiki gaba ɗaya, tun daga fitsari da yaro na shekara 2, 3, 4, 5 yake, zai daidaita masa ya zamto ƙwaƙwalwarsa tana yin aikin da ya dace. Sabida idan mu aka zo gurinmu akwai maganin da za mu taimaka hatta da kaifin ƙwaƙwalwa da yaro yake samu, da yaro ya riƙa yin abu kamar babba. To wannan maganin da muka tanada zai taimaka masa wajen kaifin ƙwaƙwalwarsa a wannan cibiya tamu ta H Mai Karama Traditional Medicine Center. Idan babba kuma ya tsallake ya tafi shekara 15 zuwa 20, 30 ma, akwai shi ma magani kala uku wanda yake taimakawa ya riƙa sawa ana samun nasara kamar guda uku. Na farko matsala ne na shaiɗanu, in matsala ne na abin da ya shafi vasopressin hormone, idan matsala ne na bacterial infection, shi ma zai zamto an rasar da shi. Saboda idan aka samu bacterial infection, ana samun yamushewa na bladder, sannan ana samun fashewa ko kwailewa ko ɗaɗewa. Wannan nephrogene ɗin yana saukowa, dama ruwa ne mai ɗumi da zafi, to sai ya sa wannan abin yana sauka, sai ga mutum ya kasa riƙe fitsari. To da izinin Allah a wannan cibiya tamu, ba ma yara masu matsalar mafitsara ba, kai har manya masu prostate enlarging, prostate cancer, prostate swelling, to da izinin Allah wannan cibiya tamu ta tanaji ingantaccen magani wanda zai sa su rabu da matsalar su ta fitsari da izinin Allah. Wannan cibiya tamu ta H Mai Karama Traditional Medicine a shirye take wajen fitowa da mutane abubuwa waɗanda za su taimaka musu don samun zaman lafiya ga jikinsu da kuma ba su shawarwari da cimar da ya dace da jikinsu. Babbar cibiyarmu tana a unguwar Kabuga, Batayya Plaza, Block B, number 7, number 8, kuma muna kan titin Gwarzo Road. Idan ma baka garin ƙasarmu ko garinmu, akwai wani tsare-tsare da muka yi don maganin ya je hannunka har inda kake ta ɓangaren mota ko jirgi.